تناسي حبيب الله عين الصفاء، أهيم به إن هام غيري بزينب، وتذكاره إني على الزكزاء. أهيم به ما إشت دون تغنج، ولي ولهم فيه بعيد فنائي. إذا انصرف الوارون عن دفن جثتي، بكيت به أحيا ليوم لقائي. إذا أبد العباد في القبر إنني بذكر رسول الله وقت ثوائي. أنست به وهدي كفاني جماله عن الغانيات البيد وسط خبائي. إذا جمعوا الأموال وافتخروا بها، ففخري ومالي هو زين ملائي. إذا مكروا مكرا كفيت بذكره، وإن مرض يعرو ففيه شفائي. عليه صلاة الله
ثم سلام
ليري رسول الله كل سنائي. عليه صلاة الله ثم سلام أكون بحشري تحت ظل اللواء. عليه صلاة الله ثم سلام أنال لدى الأخرى كمال الرضاء. عليه صلاة الله ثم سلام ويكفي رسول الله أهل البذاء. عليه صلاة الله ثم سلام ينال محب الدار كل مناء. عليه صلاة الله ثم سلام خديمك يعلو كل أهل علاء. عليه صلاة الله ثم سلام وأنوارها تعلو أنانا سماء. عليه صلاة الله سلام وآل وصحب
ثم ثم آل آبائي. Alhamdulillah.
نعم. حرف الهمزة.
To wannan mun shigo diwani na biyar kenan a cikin wannan jerin diwana wanda sunansa Shifa'ul Asqami fi madai khairul anami sallallahu alaihi wasallama.
الله Na'am.
To shehun mu Shehu Ibrahim yana mai yaban sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, yana ke cewa sirrun halla baina hasha'i.
Abaliya.
Yace wani sirri halla da ya sauka a tsakanin kayan ciki na, zuciyata kenan.
Na'am.
To a baliya tanasi habibullahi, wannan sirrin shi ya tsare min in iya mantawa da sayyidina Rasulullahi. Yace wani sirrin ne da ya sauka a tsakanin kayan ciki na, to wannan ɗarfata ainin ba yadda za in iya mantawa da annabi. Ina cikin bacci, ina cikin jin daɗi, ina cikin akasin haka. Yawwa, shine cin yake cewa wa azkuruhu indal agani wa izhala mazaqun fahu umri mazaqi wa muskiri.
Allah.
Wa azkuruhu indal bala wa naqidihi. Wa azkuruhu fi gaibati misla mahadari. Wa azkuruhu indal habibi wa lam akum la ansahu waqtal ajnabiyyal muqaddari. Yawwa, in ina cikin duk inda ko waje ne ake hayaniya kamar kasuwa, waƙe-waƙe ce ni wannan ba zai sani in manta da annaba ba. Yawwa, in ina ni kadai ba zan manta da shi ba, in ina cikin jama'a ba manta da shi ba, ko ina tare da maƙi ma duk wannan ba zai mantar da ni manzon Allah ba. Yawwa, to haka shi yake ta faɗa, kowane hali ina tuna annabi. Yawwa, in ina cin wani abu ko ina sha wani abu na ɗanɗana wani mai zaƙi ne haka, duk wannan ba zai mantar da ni da shugaba ba. A cikin kowane hali ina jin sa. To haka ya ce ainihin safa'i, wanda shine tsantsar as-safa'i haske, tsantsar tsarki, shine tsantsar Tataccen tsarki. Yawa, shi ne to wanda kuma za ga irin wato halin sahabbai ne da manzon Allah a cikin kowane hali suke, wato soyayyar manzon Allah ba sa iya rabuwa da ita. Za ga suna yaƙi, ana karkashe su, ga jini yana zuba a tare da su, amma nan bai hana su wannan shauƙi da lazzar wato soyayyar manzon Allah tare da su ba. Yawa, in ka duba kuma duk za ga haka. Ga Sa'ad bin Rabi'i da muka kawo hadisin sa wanda ya kawo cikin Muwaɗɗa ko da aka yi masa sara wajen kusan 40 da wani abu, amma a haka yake cewa a karanta min gaisuwa ta gurin sayyidina Rasulullahi.
الله.
Na'am, to mu je.
أهيم به إن هام غيري بزينب.
Yace ahimu bihi, ni ina ɗimauta da manzon Allah. Shi ma wannan hayamani wani nau'i ne na soyayya. Yawwa, ka ɗimauce cikin abin sanka. Yawwa, to ina ɗimauta da soyayyarsa. In hama gairi bi Zainabin, idan wani na ya ɗimauta bi Zainabin da wata abawai Zainabu, ko ma mecece Zainabun, ko ma wane ne Zainabun, in wani ya ɗimauta da wani abu cikin soyayyarsa, to ni da abin da na ɗimauta, to da annabi ne cikin wannan soyayyar nake. Yawwa, shi yasa ga ma can a farko, abal qalbi illa an yakuna mutayyama halifa garamin bin nabiyyi muhayyama. Zuciya ma ta ki karɓar komai in ba wannan ɗimo da soyayyar manzon Allah ba. Wata zakaruhu.
عندي ألذ غذائي.
Yace tuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a guri na alazumi jizai, shine mafi daɗin duk wani abu da zan ci, duk wani abu da zan sa a bakina, to tuna manzon Allah ya fi mun wannan abin daɗi.
أهيم به ما عشت.
Yace ni fa muddin rayuwata ina ɗimota ne da manzon Allah, a cikin soyayyarsa nake muddin rayuwata, duna ta gannujin, ba tare da wani fariya ba, babu fariya kuma a cikin soyayyar.
Duna tagannujin.
Yawwa, wannan mata su suke soyayya su ne akwai fariya. Yanzu mace tana son ka, tana matuƙar son ka, amma sai ka zo sai ga uwa ba ta son ka, sai kai mata magana wata ran ta share ka. Iyalinka wata ran sai kai mata magana ka sa ta aiki, sai ga sai an tsaya an dan yi ma wani dan abu tuku, wani abu na fariya kan azartar da abin da kake so, ko kuma ana sanama a ɓata ma. To ni soyayya ta da manzo Allah, inji Shehu, duna ta gwamnatin babu wannan fariya, kawai da'iman cikin umarninsa nake, da'iman cikin biyayyarsa nake, da'iman cikin kifuwa nake a cikin soyayyarsa. Shine duna ta gannujin kenan.
ولي ولهن.
Wali walahum fihi, walahum wato kamar wani nau'i ne na hauka, walahum yawwa masdari ne, wali walahum har wani ɗan jununi jununi ne, amma jununin na soyayya.
فيه.
Ka san akwai haukan soyayya, to wannan walahun ɗin, wannan jununi jununi na soyayya ya tabbata gare ni fihi a cikin manzon Allah. Mu'ai da fana'i, bayan kuma ƙarewa ta a cikin soyayyarsa, na ƙare a cikin mahabbarsa, kuma har wani walahun ne nake tare da shi. Na'am.
إذا انصرف الوارون عن دفن جثتي.
Duk wannan matakin na shi walahun na hayamani ɗin duk matakai ne fa a cikin zuciya. Yanzu wanda zai kai wannan muƙamin na hayamanin da shi walahun ɗin, ko kuma ya kai muƙamin wato ya zamo wato can da ya zama mutayyamin a cikin ma'ashuƙinsa, abin sansa. In ka gan shi kuma ƙarshen tafi ka experience a cikin komai a cikin rayuwa. Karka ce wai a zahiri za ka nan ganin haukan, a abin ne a cikin zuciya, zuciyar ce a cikin haka. Da ya ce ya yi fana'i, ya yi fana'i, duk abin a cikin zuciya ne. Yawa, ita zuciyar ba ta san komai ba sai wannan abin santa ƙwaya ɗaya tak. Ita zuciyar abin da ta sani kenan, hatta fa ta manta ma da kanta ita zuciyar, amma a zahiri saboda kamala zai ma'amala da kowa. Ƙarshen ta zai ji ciwo ma ta cewa wash Allah, wayyo Allah, amma kuma wannan shi hasken da Allah ya ajiye a zuciya na mahabba, shi kuma wannan a cikin yana cikin zuciya. Na'am.
إذا انصرف الوارون عن دفن جثتي.
Yace idan sarrafal waruna, idan masu binnewa suka juya an dafa ni jussati ga binne jikina, bacin na mutu kuma an zo an binne jikina. Yawa, to wannan wani abu ne kuma makaddari, duk mutum in dai mutum ne to haka za ta same shi. A wannan kuma kullu nafsin za'iqatul maut.
Yawa, kuma wannan kuma babu makawa, wataran za a tona ƙasa shi jikin ya koma can asalinsa. Daman shi jikin asalinsa kenan ƙasa. Yawa, shi kuma ruhi asalinsa sama. Yawa. Fayyihin niza la'ardihi ko bisa sau'idin adaliya. Yawa, fayyihin niza la'ardihi ne ko? Yawa, shi yasa za ga da'iman shi jiki kullun so yake ya kwanta, kullun so yake ya huta. Wa ma'ana shi jiki kullun shauƙi yake zuwa ga asalinsa ƙasa. Yanzu ko wani abu ka samu na abin rayuwa na menene ka ji daɗi, burinka ai ma shimfiɗa kuma ka kwanta, wai wannan shine hutun. To a haƙiƙa kuma shi jikin ne yake shauƙin asalinsa ita ce ƙasa. Shi kuma ruhi da'iman sama ike abin nan. Yawa, to Allah ka gyara mana zuciya.
آمين.
Yace to idan masu binnewa sun juya ga barin binne jikina, baqitu bihi, to ni fa zan a kabari na ma fa zan wanzu da manzon Allah ne a haya, kuma da shi zan rayu a cikin kabari na.
بقيت به أحيا.
Liyawmul liqa'i, daga nan har zuwa ranar haɗuwa da Ubangiji, ranar mahashar, a kabari na da shi zan rayu.
ليوم لقائي.
Yawa, ita wato rayuwar barzahu gaskiya ce, rayuwar kabari gaskiya ce.
الله.
Yawa, sunnan manzon Allah ta tabbatar da ita. Yawa, gashi nan a cikin hadisin Muslim, shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ya cewa wato ra'aitu Musa inda kasibul ahmar wa huwa qa'imun yusalli fi qabrihi.
نعم.
Naga Annabi Musa yana tsaye a kabarinsa a nan wajen kasibul ahmar, hamma yana yin sallah a kabarinsa, yana yin sallah. Ya kuma shugaban duniya da lahira baki ɗaya, wanda yake cewa ma min ahadin yusallima alayya illa raddallahu alayya ruhi hatta arudda alayhi salam. Duk wanda ya gaishe ni to zan ji shi kuma zan mayar da gaisuwarsa. Yasa shi Yusuf Nabahani yake cewa huwa hayyin fi qari bi hayatin kullu hayyin lahu bi hastimla'u. Manzo Allah rayayye ne a cikin shabbakinsa, duk wani rayayye ma daga wannan rayuwa yake samun ƙarfafa. Albarkacin wannan rayuwar tasa ta shabbakinsa, da wannan yake samun ƙarfafa, yake samun madadi, sallallahu alaihi wasallama. Yawwa, shi yasa kuma Allah ya ce walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum rasulu lawajadallaha tawwabar rahima. Yawwa, Allah lalle in ka je ko yanzu ka je gurin shugaba, in ka za kanka ka je ka nemi gafara a gaban manzon Allah, manzon Allah ne ma gafara, to a nan ne Allah sai karɓi tubanka. To kaga tunda aka ce ka je, ka san rayayye ne, huwa hayyun fi qabrihi, sallallahu alaihi wasallama. Eh, to ba ma martaba ta nubuwa wadda ita madaukakiya ce, wadda ita wannan martaba ta saba da dukkanin wasu mutane. Ko kai ɗin nan, wato shi na kabari an tabbatar cewa an to ba ya tabbata hadisi man an ji an sa mutum a cikin kabarinsa ka jiyo har yana jin ma karan takun ku ba, mala'ika zai zo kuma ya masa tambaya, tambaye kuma akan annaba za a tambaye shi, sallallahu alaihi wasallama. To shine shi yake cewa to ni idan an juya daga binne ni, wannan rayuwar ta barzahu zan yi ta ne da manzon Allah, zan wanzu da manzon Allah, sallallahu alaihi wasallama.
الله. إذا أبد الأباد في القبر إنني بذكر رسول الله وقت سوائي.
Wannan iza abadani.
نعم.
Iza abadal ubadu.
نعم.
Yawa, idan al'ubbadu masu bauta suka yi bauta fil kabari a cikin kabari,
نعم.
inna ni haƙiƙa ni bi zikin rasulullahi waqata sawa'i. To ni a kabari ma waqata sawa'i, lokacin zama na a kabari, bi zikin rasulullahi, ni duk wata bauta da zan yi dan yi ta ne da ambatan manzon Allah.
نعم.
In dai a kabari, wato rayuwar barzahu da ake yi, to ni rayuwa ta gabaki ɗaya a barzahu da ambatan annabi ne, in ji Maulana Shehu Ibrahim.
الله.
Yawwa, wato ya ƙare cikin soyayyar manzon Allah. Na'am.
أنست به وحدي كفاني جماله عن الغانيات البيد.
Yawwa, anistu bihi, ya ce ina eba kewa da shi, wahadi, ina nini kadai. In ka ganni na zo na nini kadai, to kewa nake ɗebewa da soyayyar manzon Allah, ma'ana da shugaba alaihi salatu wassalam. Kafani jamalu, ya ce jamalan manzon Allah, kyawunsa ya isan mun, Anil ganiyatil bidi, gabarin mataye wanda suka farari, wasu hibayi, wanda suke a tsakiyar ɗakuna, a tsakiyar ɗaki.
Hibayi.
To jamalan manzon Allah ta isan min gabarin wannan ya ja hankali na ko ya ja ni ko ya shagaltar da ni. Yawwa. Man kuma ko duk wannan abin da yake faɗa, ka kana karanta, kana ji, kana ji, idan da Ubangiji zai buɗe ma ruhinka ya ɗauko daga wani abu ko da ƙwayar zarra daga cikin waɗannan maratubin a jefa ma a ruhinka, to yanzu nan sai ka zoƙi abin kuma. Yawwa, sai ka zoƙi abin. Ita irin wannan muhabbar yanzu nan sai wanda bai zauƙe ta ba ne yanzu sai ta inkarin ta, yace kaji kaji me haka? To zauƙar abin ne bai yi ba. Yadda ga wani misali da shi ne yake kawo mana yanzu, gishiri, wanda ya ɗanɗani gishiri ya ji yadda yake, duk yadda zai iya fasalta ma yadda gishirin nan yake, sai dai ka sha ka ji kai wannan kaza da kaza, ko a kawo abin sha a cika sukari sai ka sha shi, malam ka ga yadda sukarin nan yawa kuwa, bari in ma bayani yadda kai ma zaka ji zaƙin zai yi. To haka ita ma irin wannan martabar take, shi a zuciya take. Idan ka ɗanɗana abu a cikin zuciyarka, to wanda bai ɗanɗana ba sai yayi ta inkari, da zai gane da ku daina wannan inkarin. Yawa, ba komai ne ka sani ba. Ba komai ne ka sani ba. Yanzu abin da wannan ya sani wannan bai sani ba, abin da wannan ya sani wanda bai sani ba. Shi yasa in ka duba a cikin Kitabul Ilmi, Bukhari ya kawo wato tafiyar Annabi Musa da Haduru. Kaga da suka yi tafiya suna kan jirgin ruwan nan, sai Haduru yake cewa Annabi Musa, innaka ala ilmin Allah makallahu la a'lamuhu ana, inni ala ilmin allamanihu Allah la ta'lamuhu anta. Yace kai Musa kana kan wani ilimi wanda ni ban san shi ba, ni ma ina kan wani ilimi kai baka san shi ba. Annaban Allah fa da ku kullu azama hadur ya gaya wa haka. To kaga ashe duk inda kaga mutum abinda wannan ya sani wannan bai sani ba, martaba ɗaya ce tak ba ta cikin wannan tsarin manzon Allah. Shine komai Allah ya sanar da shi, babu wanda zai iya haɗa kansa da kusa da manzon Allah. Shine Allah ya sanar da shi, ya ba Allah shi, Allah ba wa sirrin ilimi. Wa Allah maka ma lam takun ta'lamu wa kana fadlullahi alayka azima. Can wani asarin yana cewa fa ullimtu ilmal awwalina wal akhirina, an sanar da ni wato ilimin na farko da na ƙarshe. Can hadisin Bukhari kaga yana cewa kuma shine wanda ya bada labarin komai tun daga farkon halitta har zuwa ƙarshen halitta. Huzaifata yake cewa wani zubin su da yawa sai na ga abu sai tuna shugaba ya bada labarinsa. Komai da ka sani da kana har 'yan aljanna su shiga aljanna, 'yan wuta su shiga wuta, mu 'yan aljanna mu shiga insha Allah, duk manzon Allah ya bada labarin komai. To shi kaɗai ne a nan bai daidaita da kowa ba. To shi sa in ka ga abu kakkai inkari in baka sani ba, in dai ba zahira ya saba wa shari'ar manzon Allah ba, zahiran ya saba wa Allah ba, to wannan abun ko ga waye sai ka ture shi.
Sallallahu alaihi. Na'am.
Yawwa, amma in ba haka ba, ko baka fahimta ba ka bar shi, ba dole ne ka sani ba. Yawwa, to mu yanzu sai muka ɗauka komai mun sani. Da abin da ya saba da irin ko sa'aninka, ko ya saba da ƙungiyarku, ko ya saba sanin malaminka, sai ka ce wannan abin ƙarya ne. Shi yasa Wali Umar a cikin Alfiyatul Dariƙi yake cewa fa kana inkaruhum bi tab'in wa tabu la hukuma lahu fi shar'i. Da yawa masu musun abu suna yin inkarin abu ne, su musu abu da ɗabi'a, shine nature kawai, ya za a biyu. An yi zancen kabari, ya za a rayuwar kabari, mutum an sanya shi an rufe shi a cikin kabari, kuma a ce kuma yau da wata rayuwa, kaga da nesa sai yake amfani. Yawa, kama ya isal kuffaru min ashabil qubur, wannan wanda ku halin kafirai ne.
Na'am.
Yawa, shi ku Allah in aka ce Allah to ba abin da Allah ba zai yi ba. Yawa, Allah ba aka ce. Yawa, in dai abin da yake ba abin da kuma aka ce mustahili ba kuma. Yawa, duk malamai sun yi bayani. To mu je.
إذا جمعوا الأموال وابتخروا بها.
Yace idan suka ta mutane suka tara dukiya, wabtakharu biha, ya zama kuma alfaharinsu da ita dukiyar ne, akawun ɗina kaza, ina da followers kaza, ina samun kuɗi kaza.
Ina da dukiya kaza, ina da kadara kaza, ina da kaza, ina da motoci kaza, in ji Shehu. Ya ce idan mutane duk suka tara dukkanin wani nau'in dukiya ko jama'a na kaza, ina da jama'a kaza, kuma suka dinga alfahari da ita wannan abin da suke da shi, to fa fahari, ni alfahari na wa mali da dukiyata hubbu zainul mala'i, san adan al'umma baki ɗaya shine sai na Rasulullah.
ففخري ومالي hubbu zaini mala'i.
Ni kaji alfahari na, kaji dukiyata.
صلى الله عليه وسلم.
Shi yasa shi al'arifin billahi, wanda yake arifin billahi, baya alfahari da dukiya, kuma baya ƙwalla Faransa akan dukiya. Yanzu muka yi bayani an zai ta kasuwanci, amma ruhinsa da himmarsa ba a nan take ba, akan Allah da manzon Allah yake. Yawwa mala, akwai soyayya da za ta faɗo ma a cikin ruhinka, da akwai da babu duk ɗaya ne a gurinka.
الله.
Ai shau ya faɗa a cikin duwana wani baiti, me yake cewa? Tuno min da baitin.
نعم.
Yawwa, ya faɗa.
في عيني تلادي.
Yawwa, ba wannan ba, eh.
ويسكر في عيني تلادي
Wai su gani fi aini taladi wa ɗarifi. Yawwa, ya ce tsohuwar dukiyata da sabuwar dukiya dukkaninsu wannan suna zamowa ba komai ba ne gurin neman yardar manzan Allah. Yawwa, ko baitin ma da yake faɗa, yake cewa da shi ɗin da babu, ya ce duk abu ɗaya ne a wajena, a cikin Tafsirul Wusuli.
يعني تساوى حاتم ببخيل.
Yawwa, duk ɗaya ne da shi da babu. To wata matakin ne na soyayya zai kai a cikin wannan. Nan Shehu a shashin rubutun Shehu akwai irin wannan rubutun da ya rubuta, yake addu'a, yake cewa har da dinari tasawa indi at-turab wa zahabu. Yake cewa da dinari, kuɗi kenan, da ƙasa ya zama daidai a gurina. In na karɓi dinari da turba nan, ganin abu ɗaya ne a gurina. To wani mukami ne, kuma mun ga haka ɗin. Za a yi ma alƙawari za a kawo man miliyoyi, ya addu'a ya ce Allah ya sa kar a kawo. Sosai kuwa. Ya addu'a ta addu'a, Allah ya sa kan wane ya kawo miliyan kaza, Allah ya sa kan wane ya kawo miliyan kaza. To kago ya samu wata martaba ta soyayya ce, yadda muraqaba Allah da mushahadar Allah, yana jin sa ga shiga Allah, ga shiga manzon Allah. Yaushe har wani abu zai ɗimotar da shi? Mu da ba mu kai wajen ba sai mu ce Allah ya kawo, ko ba amin ko Allah ya kawo, mu da ba mu kai wajen ba. To sanda ka kai wajen kuma sai ka ji da wannan da babun da akwai din duk ɗaya ne. Yawwa, to mu je.
الله أكبر. نعم. إذا مكروا مكرا كفيت بذكره.
Yace idan shin iza makaru makara, idan sun shirya wani kulle-kullen makirci, ku fito ana isan min ne bi zikirihi, da ambatan annabi. Duk makircin ku tai, amma ni da ambatan manzon Allah za a isan min da shi.
وإن مرض يعرو ففيه شفائي.
Wa in maradin ya aru, idan wani ciwo ne ya bujuro, fa fihi shifa'i, to waraka ta ma tana cikin sa.
الله. عليه صلاة الله ثم سلامه.
Alayhi salatu llahi summa salamuhu.
ليردي رسول الله كل سنائي.
Yace salatin Allah ya tabbata gare shi, summa salamuhu. Yace dukkanin yaban da nake wa manzon Allah ya zama ya yardar da manzon Allah. Manzon Allah ya yarda da yaban da nake masa.
رسول الله كل
Wannan ku shi ake nema. Neman yardar manzon Allah shine neman yardar Allah.
نعم.
Idan za ka yi abu ka yi dan manzan Allah, shine ka nemi yardarsa, kuma shine yi haƙiƙa dan Allah. Wannan shine aikin salafu, shine abin da sunnan manzan Allah ta nuna.
نعم.
Kaga can a cikin hadisin Bukhari, kaga ya kawo shi a magazi, lokacin da aka je aka tara wato ganima ta Hawazin, aka tattara ta, da shugaba ya zo bacin an rabar da ita kuma suka dawo suka tuba.
Na'am. Hawazin.
Kaga me suke cewa a ƙarshe? Sai suka ce ɗayyabna zalika lirasulillahi lahum. Da shugaba ya nemi ya halatta wato a mai musu da ko dukiya ko bayi, sai suka ce mun halatta wannan, mun yadda mun bayar li ajli rasulillahi, ai li rasul, ma'ana saboda manzon Allah.
نعم.
Ka gani, saboda annabi kenan. Kuma can dai a cikin sahihi din mun karanta, kaga yana cewa kanan nasu yataharrauna bi hadayahum ayyama Aishata Yabtaguna bizalika marbata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
الله
Sahabbai sun kasance suna yi kirdado, suna nufo da hadiyoyinsu gurin shugaba, dan me? Suna neman yardar manzon Allah. A Bukhari, yardar annabi suke nema da kyautar. Ita ma sai da Saudatu, Allah ya kara mata yadda, da ta ba da kwananta ga Sayyida Aisha, sai ya ce tabtagi bizalika marbata Rasulullahi, ta yi haka dan ta nemi yardar manzon Allah.
واي
Can Ka'ab bin Malik da aka karɓi tubansa a cikin sha'anin Tabuk, kaga sai yake cewa inna min taubati an khale amali sadaqatan ila Allah wa rasulihi.
نعم
Yana daga cikin tubana duk dukiyata zan bayar da ita sadaka ila Allah wa rasulihi, ba ila Allah shi a ila Allah wa rasulihi.
نعم نعم
Abin da ya ce kenan. Sai kuma Alqur'ani ya ce wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu. Dan haka neman yardar manzon Allah shine neman yardar Allah.
نعم
Kaga sahabbai suna yi dan neman yardar manzon Allah, ma'ana suna yi dan annabi kenan. To kai dan manzon Allah, kai dan Allah. Yawwa to.
الله
Yawwa to mu je.
نعم
Shi abin da baku sani ba, hadaran manzon Allah hadaran Allah ce. Hadara ce ta Allah, hadarar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Yawwa to mu je.
عليه صلاة الله ثم سلامه أكون بحشري تحت ظل اللواء.
Na'am. Alayhi salatu llahi summa salamuhu akunu bi hashiri, in zamo ta hata zillil wa'i, ƙarƙashin wato in wannan ta tuta. Tutar shugaba da hashiri a filin mahashar, in na kasance a mahashar to yanzu mu ina ƙarƙashin tutar manzon Allah.
صلى الله عليه وسلم. عليه صلاة الله ثم سلامه.
Alayhi salatu llahi summa salamuhu.
أنال لدى الأخرى كمال الرضا.
Ana li kamalar rida'i, in samu cikar yadda ladal uhura nan ga alkiyama, in alkiyama ta zo in zama ya Allah da manzon Allah na samu yaddarsa.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
Alayhi salatu llahi summa salamuhu.
ويكفي رسول الله أهل البذاء.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya isan min da ahlul baza'i, ma'abuta alfahasha, masu yin wato alfahasha da bakinsu, wanda za su zo gabaye su tabbatar mun maganganu da bakinsu, to manzon Allah ya isan mun da su, isan mana da su.
الله آمين. عليه صلاة الله ثم سلامه.
Alayhi salatu llahi summa salamuhu.
ينال مه بالدهر كل منائي.
Muhibbi, masoyina, yanalu kulla mana'i, ya samu dukkanin abun buri a dahar tsayin zamani. In dai masoyina ne, Allah ya bashi abin duk da yake buri.
آمين. آمين.
Na'am, amin.
عليه صلاة الله ثم سلامه خديمك يعلو كل أهل علاء.
Alayhi salatu llahi summa salamuhu hadimuka, wannan hadimin naka ya rasulullahi, ya alu, ya ɗaukaka kulla ala, ya ɗaukaka kan dukkanin ma'abuta girma.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
Alayhi salatu llahi summa salamuhu.
وأنوارها تعلو أنان السماء.
Wa anwaruha, haskan wannan salati da salami, ta'alu, ta ɗaukaka anana sama'i, sasannin sama.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
Alayhi salatu llahi summa salamuhu.
وآل وصحب ثم آل أبائي.
Ya tabbata da alu da sahabu. Yawwa, da alu da sahabu, hada matafiyar shehu. Yawwa, da alu da sahabu. Sun ma'ala aba'i, shine suka ce haɗa falhasi alal ami.
نعم.
Yawwa, ai da ya ce alu ya faɗi ala aba'i ɗin gurin ma'abuta bargo kenan, wanda manzo Allah ya lulluɓe su, ahlul baiti kenan. Wai wannan sun girmama mala ala ya ce sannan ala aba'i, Allah ba mu albarkacin su.
آمين.
To ɗan uwa, kuma alhamdulillah, kuma muna daɗa yi wa ‘yan uwa du'a inda suke ta'aziyya na babban rashi da muka yi a wannan zawiya ta mu ta Shehu Aliyu Harazimi. Yawwa, na farko akwai Malam Rabi'u Sufi, wanda jiya jiyan nan Allah ya masa rasuwa. Malam Rabi'u Sufi kwanan nan a cikin karatu muke zancen sa. Yawwa, kusan shekara 30 ina zato a nan gidan. Yana zaune a nan wajen kusan shekara satan har shai ya koma ga Allah yana nan wajen. Sai ma ka manta shi, shi ba fitowa zai ce ka bashi abinci ba. Yawa, shi ba wani abu zai nema ba. Yawa, to dai daman dai ƙarshen kowa kenan, ya koma zuwa ga rahamar Allah. Ma Rabi'u, to muna addu'a Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta masa. Sai kuma na biyu, ɗaya daga cikin sahibinmu kuma abokinmu, wanda Malam Aliyu Sharubutu, shi ma jiya Allah ya masa rasuwa a nan cikin zawuyan ma Allah ya karɓi ransa a cikin falo nan wajen.
الله.
Bayan mun yi sallar juma'a tare da shi a jiyan, to kuma daga ba kuma ubangiji ya lamarinsa.
Shi ma wanda yana daga cikin mutumin kirki ne, mutumin kirki ne ƙwarai da gaske. Dan ni har mun yi kasuwanci da shi a kasuwar Ƙofar Wambai ko shekara kamar kusan 30, wasu nan duk sun sani haka. Shi ya haɗa da shi ya ce da ku je ku dinga kasuwa, kasuwar Gwanjo. A nan muka zauna da shi ta kaiwa da kawowa. To kuma ga shi yanzu Allah ya kawo shi ma ya koma zuwa ga Allah. To duk dai mune musu addu'a, Allah ya musu rahama, Allah ya gafarta musu. Muna da yin ta'aziyya ga dukkanin yan uwa, musamman iyalansa da mu kanmu wanda kullum muna tare da su. Allah ya musu rahama, Allah ya gafarta musu. Albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallama, Allah ya sa mu gama lafiya. Allah ka tsare mu ka ba mu lafiya da zama lafiya. Albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Sunan shi ka ce addu'a.
Akwai rasuwa da aka yi a nan wai gidan Malam Babba.